To alhamdulillahi, a jama'a masu kallo da sauraro, gashi Allah ya sa mun sake dawowa bayan hutun rabin lokaci, kuma muna tare da Malam Abubakar Muktar yana amsa tambayoyin da kuka turo. Insha Allahu za mu ɗaura. To malam, tambaya ta gaba mai ita tana cewa, malam, mijina ya bar gida tsawon shekara guda, ranar da ya dawo muka rabu, zan yi idda?
To za ki yi idda mana, tunda sanda ya dawo ɗin ya sake ki.
Haka.
Wataƙila ita tana ganin da ya dawo ɗin ba su sadu ba, an yi shekara guda.
Eh.
To ai lokacin zaman da ya kai shekara guda kina matarsa ne.
Mm. Haka dai.
So da haka tunda yanzu ya sake ki dole za ki yi idda. Da ya sake ki kafin ya dawo ne to sai a yi lissafi.
Mm. Mm.
Amma tunda yanzu ya sake ki sai kin yi al'ada sau uku kenan idan ke mai yin al'ada ne kafin wato ainihin iddanki ta ƙare.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kamar ma da a ce yana gida ne ya sake ki babu bambanci.
Mm.
Na'am.
Malam, na yi aure, daga baya sai na gane yana shan tabar wiwi, tun daga nan ba na sha'awarsa. Ina so ya sauwaƙa min, me hukuncin zamana da shi? Daga Hajara.
To lallai mutum mai shan wiwi ai ba mutumin kirki ba ne. Nasiha yake buƙata. In an man nasiha ya daina ya zama mutumin kirki shikenan ki ci gaba da zama da shi.
Mm.
In kuma an gaya masa an mar nasiha bai daina ba, haƙƙinki ne in kin ga dama ki nemi rabuwa da shi.
Na'am.
Domin an haramta mace ta nemi saki in babu dalili ne. Wannan kuma akwai dalili, dalili ma na shari'a.
Haka.
Saboda haka lallai kam in ke ta gari ce ba za ki so ki zauna da mai shan wiwi ba, 'ya'yanki su tashi ana cewa babansu mai shan wiwi. Idan kin nemi saki kina da gaskiya, kina da haƙƙinki ne ki nemi saki ku rabu da shi matuƙar bai ji nasiha ba bai gyara halayensa ba.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Na'am.
Daga Maryam ta ce, malam, mijina ko kuma miji ne ya saki matarsa sai ya rasu kafin ta ƙare idda, wai matarsa ce?
Eh, matarsa ne. Wato matuƙar sakin saki ɗaya ne ko na biyu, wato shine ake cewa saki raja'i.
Mm. Haka.
Idan saki raja'i ne matarsa ne.
Mm.
Domin in ya ce ya mai da ita ta koma inda yana raye ko bai ba da sadaki ba, ba a yi wani siga ba, a nemi izinin waliyi ko ita ba.
Mm. Eh.
To saboda haka da zaran ya rasu shikenan yanzu ta zama matarsa, tana nan a matarsa dama.
Mm.
Da zaran ta rasu za ta yi idda kamar yadda sauran mata suke yi.
Na'am.
Sannan za ta ci gado kamar yadda sauran mata suke cin gado.
Na'am.
Saboda haka tana nan a matsayin matarsa kuma ita ma da za ta rasu shi ma zai gaje ta.
Haka.
Saboda haka matar abun nan, matar mutum wanda ya sake ta saki raja'i kamar matarsa ne. Bambanci kawai ba zai sadu da ita ba sai da niyyan ya mai da ita.
Na'am.
Shine bambancin su. Amma wannan saki ɗaya ko na biyu. Amma in saki uku ya mata to alaƙa ta riga ta yanke. Don dama ba dama ya ce ya dawo da ita.
Na'am.
Saboda haka idan ya rasu ba za ta yi gado ba kuma ba za ta yi takaba ba.
Na'am.
Na'am.
Daga Sakina ta ce, assalamu alaikum malam, bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, ban yi isha'i ba. Ina farkawa sai na ga asuba ta yi, sai na yi isha'i, na yi rakatan alfajiri, sai na yi asuba. To malam, yaya zan biya shafa'i da wutirin da ban yi ba?
Ba a biya. Shafa'i da witiri in an riga an yi sallan asuba ba a rama su.
Na'am.
Wato rakatul fajiri su ake rama bayan asuba.
Ah.
Amma witiri ai witirin sallan dare ne. In an riga an yi sallan asuba kuma sallolin dare sun riga sun wuce, ba a rama witiri.
Mm. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce ko ta ce ne, malam, ni ne na ci abin da ba a bani ba, kuma yanzu gashi mai shi ta rasu, yaya zan yi na nemi gafararta?
To sai ki kai wa magadanta wannan abu. Tunda ta ce ta ci abun da ba a bata ba, musamman me ba ne, kuɗi ne, wani kaya ne, wani abinci ne ko menene.
Eh, haka dai.
Idan tana da magada ki ɗauka ki kai wa ainihin magadan, shikenan kin fita daga haƙƙinta.
Mm.
In ba ta da shi kuma to ki yi mata sadaka ya ƙiman gwargwadon kayanta. Ki yi mata sadaka da shi fi sabilillahi, Allah ya kai mata ladan. Wannan kuma ƙa'ida ne, duk wani wanda yake da haƙƙi a kanka kake son ka mayar masa wannan haƙƙin baka same shi ba, ba magadansa shi ma babu labari, baka san inda zaka kai ba, to ka je ka yi sadaka da wannan kayan.
Na'am.
Idan ka yi ainihin sadakanka abun nan ka fita daga wannan haƙƙi.
Na'am.
Wannan kuma kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ita ce fatawan Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad.
Na'am.
Dalili akan wannan kuma Abdullahi bin Mas'ud wani ya kawo masa tallen baiwa sai ya saya.
Na'am. Na'am.
Da ya saye ta ya shiga gida da ita ya kawo masa kuɗi sai ya zo nemi mutumin nan ya rasa sama da ƙasa. To shine Abdullahi bin Mas'ud ya dinga bin kororo kororo yana sadaka da wannan kuɗin.
Na'am.
Yana cewa ya Allah, Wannan bawan Allah na yi masa sadaka da wannan kuɗin in ban gane shi ba.
Na'am.
In kuma na gane shi, to na yi wa kaina sadaka, zan mayar masa da kuɗinsa.
Allahu akbar.
To wannan shi yake nuna duk wani mai amana, aro aka baka ko ajiya ko sata kai ko ƙwace, in ka rasa mai haƙƙin baka same shi ba yadda za ka mayar masa da haƙƙinsa ba, to kai sadaka da wannan haƙƙi ɗin.
Mm. Mm.
In kai, Allah zai kai masa wannan ladan, kai ka fita.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka abin da ya kamata kenan ta yi ko kuma ya yi.
Na'am. Na'am. Allah saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. Malam, mun samu saɓani da mijina, sai na ce ya sake ni ko na kashe kaina.
Mm.
Sai ya tsorata ya sake ni saki ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Sai na bi shi ofis, na ba shi haƙuri, sai ya karɓi takardar ya yaga.
Mm. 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 Mm.
Yaya za a irga wannan cikin saki?
Na sosai ma, saki lafiyayyen saki ma. Ai bara a ce tilasta masa aka yi ya sake ba ko alama.
Eh. Mm.
Ai ko ita ne ta masa barazanan in baka sake ni ba zan kashe ka. To sai mu duba za ta iya kashe shi.
Eh. Na'am.
Shin ta ɗauko wuƙa ne ko bindiga ta yanda shi ba zai iya kare kansa ba?
Mm. Mm.
Sannan nan ne zai iya zama tilastawa. Amma akwai inda zai iya kare kansa ma ko ta niyan kashe shi da makami, ba zai zama tilastawa.
Eh.
Ballantana cewa ta yi in baka sake ni ba zan kashe kaina.
Eh.
To wa gaya maka za ta kashe kanta? Wannan barazana ne. Saboda haka saki ya riga ya yiwu, ba maganan tilastawa a nan.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka tunda saki ɗaya ne, ƙila akwai igiya biyu a tsakaninsu.
Mm.
Sai dai galibi in ka ji ana irin wannan tambayan, an yi saki biyu ne an cika ta na uku.
Na'am.
To sai ake neman mafita.
Na'am. Mun fita.
Sai a je a samu wani ɗaya daga cikin sakin, sai a ce to ai wannan akwai kaza ko cikin fushi ne ko mene mene ne, don a samu mafita.
Eh. Na'am. Mafita.
So saki dai yayi, in na uku ne ya cika ta, ba za ki koma wurinsa ba sai kin je kin auri wani namijin daban. So kaga mata hankalin su rabi ne.
Mm.
Mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta har ta yi ta kuka ko ta cakume shi ko za ta kashe kanta ko wani abu, ana sakinta kuma sai ta zo ta yi nadama.
Mm. Mm.
Ta zo ta shiga wani damuwa kuma tana roƙon cewa a mai da ita. Saboda haka mata sai su nitsu in sun yi fushi ko ransu ya ɓaci, su san irin kalmomin da za su dinga faɗa.
Na'am. Mm. Na'am. Haka.
Wani abun za ki neme shi an miki kuma ya zo ya zame miki damuwa, ki shiga cikin wani hali ko a sa a record ɗinki cewa ai gashi kin taɓa neman saki an sake ki.
Sosai. Subhanallah.
Duka wannan zai rage miki darajanki.
Haka dai.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum. Wannan ta ce, malam, asali tun tashi na bana bin wata tun kafin na yi aure.
Mm.
Yau shekara 15 kwatsam ran nan sai na ga ɗigo na jini, abin da ban taɓa gani ba.
Mm. Mm.
Sai bayan 'yan kwanaki na sake gani ya ɗigo.
Mm.
Na yi tambaya aka ce istihada ne, ba zai hana ni komai ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ban taɓa haihuwa ba. Mun je asibiti aka ce mahaifata a rufe take.
Mm. Mm.
Ina hukunci?
To wannan dai zai wuya ya zama jinin al'ada.
Mm.
Domin da ya zo mata ne yadda al'ada yake zuwa, sai mu ce to da ba ta al'ada amma yanzu ta fara.
Mm. Eh, eh,
Amma wani ɗan ɗigo ɗaya sai can bayan wasu kwanaki wani ɗigo, kaga bai yi mata.
eh, eh.
Don abin da ya sa jini ake jinin haila ake ce masa al'ada, saboda a duk wata zai zo, ko duk wata biyu, ko duk wata uku, ko duk wata shida a al'adance an san yadda yake zuwa.
Mm. Na'am. A al'adance. Na'am.
To wannan kwata-kwata ba ta yi a rayuwanta.
Mm. Mm.
Ta yi aure shekaru ba ta yi, sai wani ɗan ɗigo ya zo mata.
Haka.
Can a gaba kuma wani ɗigo ya sake zuwa. To wannan ba za a ce jinin al'ada ba ne.
Mm. Mm.
Don wacce take al'ada ma akwai malaman da suka tafi cewa sai ya kwana ya yini sannan suke lissafa shi al'ada.
Na'am. To.
Amma Malikiya suka ce walau daf'atan, kotun kuɗaɗe ne, kuma wannan ita tafi inganci maganar Malikiya.
Haka. Eh.
In dai har dama al'adance tana al'adan, kuma a zamanin al'adan nata jinin ya zo kotun kuɗaɗe ya yi, ya zama na al'ada.
Mm. Eh, shikenan.
To amma kaga wannan ba al'adan take ba dama, sai wani ɗan jini ya ɗan ɗigo mata haka, sai bayan wasu kwanaki ɗan ɗigo, to wannan ɗauke shi jinin cuta ne kawai.
Mm. Haka.
In har daga baya ya ci gaba ta ne al'adan ta ta yini ta kwana ko ta yi kwanaki ya sake da, to kaga wannan an san cewa tabbas al'ada ne.
Haka. Mm.
Na'am.
Wannan tambaya suna cewa, assalamu alaikum malam, mun je ɗaurin aure ne aka ɗaura da sunan Aliyu, har an yi addu'a, daga baya aka ce sunan shi Muhammadu ne.
Mm. Mm.
Ya wannan auren?
To ai da niyyar Muhammadu aka ɗaura.
Mm.
Wanda suka ba da auren sun san wa suka bawa, ko da an yi kuskuren suna an san cewa wane ɗin ne.
Eh. Mm. Mm.
Ya zo hira, ya tattauna da yarinya, ya turo manyansa, An tambaya masa, an ce an masa alkawari, an kawo kaya kila, an kawo sadaki.
Mm. Haka.
Gashi yau har an zo an kai goro, har yau an zo za a ɗaura aure, duk an san da wa za a ɗaura auren kafin a zo.
Eh, haka.
Saboda haka idan an zo aka ɗaura aka yi kuskuren suna, ana tsammani za a ce Muhammadu aka ce Aliyu, ko kuma wanda aka wakilta ɗin shi bai san sunan ba, ai an san da wa aka ɗaura aure. Saboda haka aure ya riga ya ɗauru.
Mm.
Duk wanda ya zo ɗaurin auren ya san ɗaurin auren wa ya zo yi.
Eh.
Ba za an ambace shi Aliyu ko Muhammadu, ya san waye ya gayyace shi, su waye suka gayyace shi ɗaurin aure, ya san da wa aka ɗaura.
Haka dai. Haka dai.
Wannan bai zai zama damuwa ba insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum. Wannan ya ce, Malam, ni ne wani ya siyar mini da fili, sai buƙatar kuɗi ta taso mini, sai na neme shi ya siya filin har ya ɗauko wani abu cikin kuɗin ya bani. Muka sa ranar da zai ban sauran. Lokaci ya zo har ya wuce bai bani ba. Muka sake sa wani lokacin bai bani ba. Har tsawon watanni. Malam, me ya kamata na yi? Na sake tambayan shi ko na bashi da Allah?
Haƙƙinka ne.
Mm.
Idan kana son haƙƙinka ka sake tambayansa, in bai baka ba akwai hukuma sai ka karɓi kayanka.
Mm. Mm.
In kuma ka yafe masa ne shi kenan. In kuma ka haƙura har sai lokacin da ya baka, duka wannan kana da wannan daman, haƙƙinka ne.
Mm.
Ba za a ce dole ga abun da za ka yi guda ɗaya ba, kai ne za ka yanke wa kanka hukunci.
Mm. Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum malam, yaya matsayin mai cire sha'awarsa da kansa don kada ya faɗa fitinar zina?
To wannan shi ake cewa istimna'i.
Mm.
Asalin istimna'i haramun ne. Ba halatta a shari'ar musulunci mutum ya fitar da sha'awansa da hannunsa ko ta wani abu daban, ba ta matarsa ko kuma wato baiwansa ba.
Mm.
Don Ubangiji ta ya faɗi siffan mu'minai cewa allazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun.
Mm. Mm. Na'am.
Mu'minai su ne masu kiyaye farjinsu, ba sa biyan bukatansu sai ta hanyar matansu ko kuyanginsu da suka siya.
Haka.
Allah ta'ala ce ba za a zarge su ba ta wannan ɓangare.
Na'am. Mm.
Amma duk wanda ya nemi ya biya bukatansa ba ta hanyar matarsa ba, ba kuyangarsa ba, to wannan wato ya ƙetare iyaka.
Na'am.
Wannan ayan da ita ne malamai suka kafa dalili cewa haramun ne mutum ya biya bukatarsa ta hannu, ya fitar da sha'awansa ta hannunsa, shine istimna'i, baya halatta.
Na'am. Mm. Na'am.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ma'ashara shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija.
Na'am. Mm.
Ya ku matasa, duk wanda ya samu daman yin aure ya aure, in ji manzo Allah sallallahu alaihi.
Na'am.
Ya ce don aure yakan sa mutum ya rintse idonsa ya kame farjinsa.
Mm.
Wanda bai da ikon yi kuma ya dinga yin azumi, don azumi zai kasance masa kariya ko dandaka, wato zai kare masa sha'awarsa.
Mm. Na'am.
Sai malamai suka ce to da akwai wata hanya da mutum zai biya sha'awarsa ba ta hanyar aure ba, to da sai ya ce ya ku matasa, duk wanda bai da aure ya je istimna'i, ya dinga biyan sha'awarsa da hannunsa.
Mm.
Kaga ba faɗa ba, to sai wannan yake nuna haramun ne.
Mm.
So da haka yin istimna'i haramun ne a shari'ar musulunci. To sai dai wannan ya ce don gudun zina.
Mm.
To Imam Ahmad cikin al'ayyimatul arba'a ya ce idan ya zama lalura cewa in mutum ya yi shi yana tsoron zai faɗa zina, ya ce ya halatta ya yi.
Mm. Mm. Na'am.
To amma malamai suka ce me ya kai Imam Ahmad faɗan wannan magana, wannan ƙazantan? Yaushe za a ba da wata ƙofa a ce mutum yana gudun zina ya je ya yi istimna'i?
Eh, istimna'i.
Ina ma Imam Ahmad ya aka yi wannan magana, har ana mamaki ma ya ce wannan ƙazamin abun a ce Imam Ahmad ya faɗe shi, ana mamakin wannan magana.
Eh, haka ne. Mm. Mm.
So gudun wannan abu shi ya fi alkhairi, a guje shi kwata-kwata.
Na'am.
Ka daina tunanin sha'awan kwata-kwata, ba zai kai ka ga kai istimna'i ba.
Haka dai.
Ka daina tunanin sha'awa, ka kare kanka, ka rintse idonka, kana azumi, kana istighfari.
Mm. Mm.
Wannan zai cire maka tunanin yin zina ko kuma biyan sha'awanka ta wani ɓangare wanda ba ta halatta, ba ta halatta.
Haka.
Idan mutum matashi ne bai aure bai yi ƙoƙari ya aure in sha'awa ta dame shi.
Mm.
Kuma auren nan kar ka ce ba ni da kuɗi, a'a, li kulli saqitin laqit. Saboda haka in ka nemi matan akwai wanda ba sai ka kashe kuɗi da yawa ba.
Insha Allah. Haka dai.
Maimakon ka je ka jefa kanka cikin haramu, akwai matan da in ka ba da 20,000 yanzu za ka aure ta, 20,000.
Haka dai.
Saboda haka sai ka dage kana sana'a, kana neman kuɗi, kana addu'a Allah ya taimake ka, sai Allah ta'ala ya taimake ka.
Mm.
Saboda haka falyastafifi allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli.
Mm.
Allah ta'ala ya ce waɗanda ba su samu damar yin aure ba su kame har Allah ta'ala ya wadata su daga Daga falalansa.
Haka. Mm. Haka.
Tunda dai mutum yana nema ne ya yi auren don ya kame kansa, to insha Allah Allah zai taimake shi.
Mm.
Sai aurensa daidai gwargwado irin na talaka domin ya kare kansa, ya kare mutuncinsa, ya kare kansa daga faɗa a cikin haramun.
Ah, Mm. Haka.
Na'am.
Kuma wannan malam sai tuna mun akwai wata tambaya da muka taɓa karo da ita cikin tambayoyi da ake mana na fatawa.
Na'am. Eh.
Wata take tambaya cewa mijinta in sun zo saduwa, kafin ya sadu da ita sai ya fitar da sha'awarsa da hannunsa.
Mm. Mm. To ka gani.
To kaga sai muka yi ainihin idlaƙi ɗin wannan ya saba da yin sabuwa.
Ya saba ne. Ya saba yin istimna'i sai ya zama bai zai ji daɗi ba sai ya yi wannan istimna'i. To yana daga cikin illolinsa, duk wanda ya saba yi, to ko ya sadu da mace bai zai ji buƙatansa ta biya ba sai ya yi wannan abun.
Haka dai. Mm. Mm. Haka dai.
Saboda al-insanu anasu bil ma'luf, mutum ya fi sabawa, ya fi ɗebe kewa da abun da ya saba da shi.
So. Haka dai.
To kaga zaka zo ka haramta wa kanka jin daɗin saduwa da mace ma, sai ka ji sam kai baka gamsu ba sai ka yi da hannu saboda ka saba yi.
Mace haka dai. Mm. Subhanallah.
To mutum ya guji wannan ɗin shi ya fi alkhairi don yana da illoli da yawa.
Haka dai. Haka dai.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
A wannan tambaya tana cewa, assalamu alaikum malam, me hukuncin mai haɗa sallar asbahi da azahar?
Baya halatta.
Mm.
Sallan nan kowace akwai lokacinta.
Mm.
Ubangiji ta dace inna salata kana alal mu'minina kitabun mawqutan.
Mm.
Sallah ta kasance wajibi akan mu'mine kuma abun sanyawa lokaci.
Mm.
Ubangiji ta'ala ya faɗi lokacin sallah a cikin Alqur'ani: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Saboda haka kowace sallah da zamaninta.
Mm.
Manzo Allah ya nuna mana yadda ake sallah. Shi ma da aka tambaye dangane da lokutan sallah, mala'ika Jibril ya zo ya nuna masa ga lokutan sallah kowace kamar da yadda aka saba nan.
Mm. Haka dai.
Manzo Allah ya ce wa'annan su ne lokutan sallah. To kowace sallah ka yi ta a lokacinta.
Mm.
Matafiya an ba su daman za su iya haɗa sallah.
Mm.
Ruwan sama za ka iya haɗa sallah. A Arfa za ka iya haɗa sallah biyu, azahar da la'asar a abin nan a Arfa.
Haka.
A Muzdalifa magariba da isha. Saboda haka wuraren da shari'a ta yi sauƙi a haɗa salloli biyu, nan ma azahar da la'asar ake haɗa da magariba da isha, ba asuba da azahar ba.
Haka. Mm.
Iyakacin abin da za ka tsaya a kansa akan abin da shari'a ta maka sauƙi.
Haka dai. Mm.
Amma asali kowace sallah a yi ta akan lokacinta.
Haka.
Kuskure ne kana gani har asuba ta shige ba za ka yi sallah ba sai azahar ta yi ka haɗa. Ya zo a wani hadisi: man jama'a baina salataini min ghairi uzrin faqad ata baban azima min abwabil kaba'ir.
Mm. Mm.
Wanda ya haɗa salloli guda biyu ba tare da wani uzuri ba, to ya zo wata babbar ƙofa daga cikin manya-manyan ƙofofi na manya-manyan zunubai.
Subhanaka. Kaba'ir ma.
Eh, kaba'ir, ƙofofin manya-manyan zunubai. Saboda haka mutum da gangan lokacin sallah ya shiga ya ƙi har sai ya haɗa da wata, shi ba matafi ba, bai da uzurin tafiya ko rashin lafiya.
Mm. So. Eh.
Ba wai mara lafiya ne ya ce bari in haɗa guda biyu saboda abin nan. Nan ma azahar da la'asar ake haɗa ko magariba da isha.
Mm. Haka dai.
So wannan kuskure ne ya yi a rayuwarsa, ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Lalle ya yi wa Allah laifi. Kuma inda mutuwa ta ɗauke shi kafin azahar ɗin fa, kaga bai azahar bai asuba ba, ana bin sa bashi.
Subhanallah. Wallahi. Asuba. Mm.
Saboda haka shi ayyuka alkhairi gaggawan su ake. Ubangiji ta ce fastabiqul khairat.
Na'am. Na'am.
Ku yi rige rige wajen ayyuka alkhairi.
Mm.
Wasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aikin gafara, zuwa ga aljanna wanda aka tanade ta don masu tsoron Allah.
Na'am.
To mutum ya ji tsoron Allah in lokacin sallah ya zabura ya yi sallansa, wata ma in ta shigo ya yi.
Haka. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Wannan tambaya tana cewa, assalamu alaikum malam, akwai ran da kuka yi magana akan annabawa da muminai za su yi ceto. Tambaya a nan ita ce, wai shin su ma wutar za su shiga ne su ceto ko kuma tun a waje za su yi ceton?
Ba sai an shiga wuta za a yi ceto ba. Allah ta'ala ne zai ba su daman su ceci wani sai wani ya ci albarkacin wani.
Mm. Na'am.
Ma'ana ne ceci wani ya ceci wani. Ko shi manzo Allah sallallahu da aka ce je ya fitar ɗin, ai ba ya nuna zai shiga cikin wutan ba ne.
Mm.
Umarni ne ya yi.
Haka dai.
Ko ga abin nan bakin wuta ya zo, akwai mala'iku da suke gadin wutan. Kaga za a iya Allah ta'ala zai fitar masa da al'ummarsa. Saboda haka ba ana nufin mutum zai shiga wuta ne ya dinga laluben ina ɗan uwansa yake, a wane ɗan uwana ne fito, a'a.
Na'am. Mm.
Allah ta'ala shine zai ba shi ceton.
Na'am.
Zai wasu ya hana su, a hana a shigar da su wutan saboda sun samu ceton annabawa ko kuma muminai.
Mm. Na'am.
Wasu kuma sun shiga wutan sai a fito da su saboda sun samu ceton wasu. Me ma'anan ceto?
Allah.
Ma'anan ceto shine alfurma.
Mm.
Ka ci alfurman wane, wane ya yi maka alfurma.
Mm. Mm.
Wato ya je ya kama ƙafa cewa a maka kamar beli za a ce, kamar beli.
Mm. Ya yi beli. Eh, haka.
To ka gani kamar beli ne ko nema wani abu haka na wanda yake da muhimmanci.
Mm. Mm. Haka. Eh, haka.
To saboda haka ba dole sai an shiga wuta ba, kuma ba hadisin da nuna cewa za a shiga cikin wutan ne a yi wannan ceto.
Na'am.
Amma dai ceto kan tabbas akwai shi, kuma.
Na'am.
Kuma Manzon Allah sallama yana da ceto kala kala, sannan kuma annabawa su ma suna yi, sannan kuma bayin Allah mumine suna yin ceto.
Mm. Na'am.
Shi yasa mala'iku ma suna yi. Shi yasa in masu ceton sun gama ceto, kamar yadda ya zo a hadisi, sai Ubangiji ta'ala ya ce shafa'an nabiyuna wa shafa'atil mala'ikatu wa shafa'al mu'minuna wa lan yabqa illa arhamur rahimin.
Na'am. Eh. Allahu Akbar.
Annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, mumine ma sun yi ceto. Yanzu wanda ya rage ya yi ceto shine mafi jin kan masu jin kai, shine Ubangiji ta'ala. Ba za ka sai danƙo a cikin wutar jahannama ya fitar.
Allahu Akbar. Mm.
To kaga wannan ya nuna ceton za a yi shi hawan hawa.
Haka mata hawa hawa.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum Malam, yaya matsayin amfani da kitsen zaki don yin magani?
Haramun ne, domin zaki haramun ne a ci shi. Manzala sassama naha an kulli dhinabi min as-sibai.
Na'am. Na'am.
Duk wata dabba mai fiƙa daga cikin dabbobi masu tumbe su je su kama wasu dabbobi ƙanana, to manzo Allah ya hana a ci naman su.
Eh. Mm.
Kaga zaki yana daga ciki, damusa yana daga ciki.
Haka.
To da haka ba a cin naman zaki, ba a amfani da kitsensa.
To.
To da haka ko ka ci don ka ƙoshi haramun ne, ko kuma ka yi magani da shi haramun ne.
Mm.
Don manzo Allah ya ce inna Allah lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha.
Na'am. Na'am.
Allah bai sanya warakan al'umma ta cikin abin da ya haramta mata ba.
Mm.
Saboda haka ba za a yi amfani da kitsen zaki wajen magani ba, haramun ne.
Na'am. Assalamu alaikum Malam, yaya matsayin ajiye kare a gida?
To baya halatta ajiye kare a gida, duk da an yi sauƙi a karnuka guda uku: kare na farauta, kare na gadi, kare na kiwo.
Na'am. Haka. Mm.
Amma haka kawai ka ajiye kare a gidanka don ka ga waɗansu wanda ba musulmi ba suna ajiyewa, haramun ne.
Mm.
Kuma gadin nan kar mutum ya tsammani gadin cikin gari ake nufi, gadin waje. Kamar gidanka a bayan gari da 'yan dabbobinka ka ajiye kare yana muku gadi.
Eh.
Shi yasa ake ce masa kalbul badiya, wato karen can jeji ƙauye, irin can gida can gidan na haka, saboda wasu abubuwa.
Mm. Eh. Haka. Haka dai.
Don irin wannan karnuka suna hana zaki ma ya zo ya kwashe maka, ko kura ta zo ta ɗauke maka wani wata dabbar ka.
Sosai ko kura. Mm.
To irin wannan ne. Amma haka kawai kana cikin gari ka zo ka ajiye kare, to wannan fa kullum ana kwashe maka ladan ka ne na ayyukan alkhairi da kake.
Subhanallah.
Don ya zo a hadisi riwayan Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man iqtana kalban illa kalba saidin naqasa min ajrihi kullu yawmin qiratani.
Mm. Mm.
Duk wanda ya ajiye wani kare ba karen farauta ba, to kullum garin Allah ya waye za a ainihin yanke masa ladansa yanki biyu, za a cire masa ladansa yanki biyu. Qiratani, galibin qiradi manzo Allah yana misalinsa da dutsen Uhudu, qiradi har guda biyu.
Ƙira ɗiɗi. La.
Saboda haka ladansa kullum yana ibada amma ana kwashe ladan saboda ya ajiye kare a gidansa.
Allah na tuba, wannan zamanin ibadan ma guda nawa ake yi kuma ana kwashe ƙira ɗiɗi, ai abu ya.
To ka gani ballantana. So ba amfani mutum ya ajiye kare, ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kwaikwayon wayanda ba musulmi ba ne.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Daga Nuruddin Gwagwalada ya ce assalamu alaikum Malam, ya halatta a saka turare da aka haɗa shi da ruwan giya kuma gashi yana da ƙamshi?
In dai har ruwan giyan ne kamar yadda ya faɗan, to bai halatta ba, domin ruwan giya najasa ne.
Mm. Eh. Haka dai.
Najasa ne ruwan giya, giya najasa ne, ba a sata, ba a shafa ta a jiki, ba a shanta, domin bai kamata ka sa najasa a jikinka ba.
Eh. Mm. Haka.
To amma wataƙila ya ga ana rubuta alcohol ne a jikin, yawwa sinadari ne.
Mm. Sinadarin alcohol na alcohol.
To wannan kuma sinadari ne na haɗa giya.
Haka.
To kaga bai zama giyan ba kenan. To in bai zama giyan ba kaga haramta shi babban al'amari ne.
Eh. Gaskiya.
Domin kamar gero ne ana giya da ita, amma kaga in ba giyan ba, ba giyan ba ne, sai kai kunun ka ka sha, ko kai hura, ko kai tuwo na geron ka ka sha, ko makamancin wannan.
Haka dai. Sosai. Ko hura. Mm. Haka dai.
To shi ma wannan abu idan chemical ne ko abu mahaɗi ne na haɗa giyan amma ba giyan ba ne, to ba zai amsa sunan giya ba.
Mm. Mm.
Don sai an haɗa shi yanda zai sa maye, nan ne ya zama giya kuma ya zama najasa.
Yawwa. Mm. Sosai. Haka.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum Malam, kamar yadda Allah ya halatta mana dabbar ruwa ko abin da yake ruwa, yake rayuwa a ruwa, to malam har da kwaɗo?
Mm. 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 To, har da kwaɗo sai dai ƙazanta ya hana ba ka ci ba.
Mm.
Don cikin namun ruwa gaba ɗayansu kamar yadda Allah ta ce wa lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara, wato an halatta muku duk wata dabba ta cikin ruwa.
Mm. Mm.
Duk wata dabba halal ne. To sai malamai suka yi saɓani akan dabbobi guda biyu kawai.
Na'am.
Shine akwai insiyul ma'i, wato ɗan ruwa kamar mutum yake shi siffansa, da kuma khinzirul ma', Wato shine alhanzir na ruwa, shi kuma kaman alade yake.
Mm. Eh, haka dai aka ce. Mm. Eh. Eh.
Wasu malamai suka ce banda guda biyu nan, don wannan yayi kama da mutum, wannan kuma yayi kama da alade, alhanzir, suka ce ba za a ci ba.
Mm.
Wasu malamai ko suka ce hadda shi ɗin.
Mm.
To shi kwaɗo sai dai ka ƙi cinsa saboda ƙazantansa.
Mm.
Domin akwai wani abu da ake cewa alwazi'u ɗab'i, wato wanda abu a ɗabi'a ana ƙyamansa.
Haka. Haka.
To suka ce alwazi'u ɗabi'i kalwazi'i dini.
Mm.
A duk abun da a ɗabi'ance ana ƙyamancinsa, to kamar ma wanda addini ya ce kar a ci ne.
Mm. Na'am.
Ka fahimta? Kamar tsutsa.
Eh.
Yanzu tsutsa ba aya ba hadisi haramun a ci tsutsa.
Haka.
Amma yanzu aka kawo maka tsutsa filet ɗaya aka ce ka ci, ka ga ka ji ranka bai nitsu ka ci ba, za ka ji wani ƙazanta ne. To sai a ce to shari'a ma ba ta yadda ka ci ba.
Haka. Haka dai.
Amma kana cin goba akwai tsutsa a ciki sai ka haɗa da tsutsan, ba wani damuwa wannan.
Haka.
Ba wani damuwa, ƙila baka sani ba lokacin da ka haɗa, bara a ce a goba mai tsutsa haramun ne a ci ba.
Haka dai. Mm.
To amma a zo tsantsan tsutsan haka, to haka nan kwaɗo.
Mm.
A ɗabi'ance dai za ka ji wani abu ne wanda kai ka ji kana ƙyamansa bai maka ba. To irin wannan a musulunci ana buƙatan ka ƙaurace masa.
Na'am.
Sai ka yi ƙyamansa, don duk abin da ɗabi'a take ƙyamansa, take ganin ƙazanta ne kamar irin su dodon koɗi, to zai zama a shari'a ma kamar ana hana ka shi ne.
Na'am. Na'am.
Domin kar ka je ka yi wani abu na ƙazanta. Addinin musulunci addini ne na tsafta.
Na'am.
Addinin tsafta baya son ƙazanta.
Haka.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
To malam, ga wata tambaya wataƙila aka mata sharhi zai zama na ƙarshe a wannan shirin namu na yau. Mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, wanda bai samu shiga aljanna a karon farko ba saboda zunubansa da ya sa aka kai shi wuta, zai samu ganin Allah bayan an cire shi daga wutar an kai shi aljanna?
To ba wani dalilin da ya nuna cewa 'yan aljanna wasu ba za su ga Allah ba.
Na'am.
Saboda haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada.
Na'am.
Waɗanda suka kyautata ayyukansu za su samu aljanna da kuma daɗi. Daɗin kuma shine ganin Allah a aljanna. Kamar yadda ya tabbata a riwayar Muslim, Allah ta'ala zai bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah zai bayyana 'yan aljanna su gan shi, wanda ganin san kuma ya fi aljanna daɗi.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu Akbar.
Idan ya bayyana za su yi ta ganinsa, su yi ta ganinsa, ya ɓace musu, su yi ta biyan hasken har su manta da cewa ma suna aljanna.
Mm.
Kamar yadda mai Badal Amana yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusurana ahli al-i'tizali.
Mm. Mm.
Haka za su ga Allah ta'ala amma ba tare da ga misalin yadda za a gan shi ba, kuma za a manta, za su manta da ni'imomin aljanna idan sun ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh. Allahu Akbar. Mm.
To saboda haka Allah ta'ala za a gan shi, yan aljanna za su gan shi. Hadisin bai ware cewa wanda ya shiga da farko ko wanda ya shiga da ƙarshe ba. To saboda haka sai a ɗauke shi kowa da kowa cikin yan aljanna zai ga Allah. Ai rahama ce ta yan aljanna.
Mm. Haka dai.
Iya laifukan da ya an je an wanke shi a cikin wutar jahannama, yanzu kuma kasancewan shi mumini ne yana da imani, to yana nan kuma yana cikin aljanna.
Mm. Eh. Mm.
Duk da cewa aljannan hawa hawa ce, wasu sun fi wasu jin daɗi a ciki, amma kai da kake ƙasan ai gani kake duk aljanna ba wanda ya fi ka jin daɗi, don baka san na saman yaya aljannansa take ba.
Haka dai. Mm. Na'am.
So saboda haka Allah ta'ala zai bayyana yan aljanna su gan shi, ba a ware cewa wasu za su gani wasu ba za su gani ba.
Na'am.
Wannan shine a tsaya a kansa, kar a ce ai wanda ya shiga wutan ya fito ba zai, to wannan yana buƙatar nasi ai.
Haka dai. Gaskiya kan.
Yawa yana nan hadisi a umumin sa a bashi a haka, kowa da kowa zai ga Allah subhanahu wataala a aljanna.
Na'am. To, Allah ya samu aljanna, ya ba mu aljanna firdausi da masu kallon mu da malam gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya samu ga annabi.
Amin.
Jama'a, an nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau kuma a madadin hukumar gidan talabijin na Wisal Hausa, ni Abdulkadir Isa Adam da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.